Da 'yar guda. Kana yawan kafa hotunan mata, musamman idan suka yi wata shiga, kana magana akan shigarsu, kana magana akan irin nuna tsaraicin jikinsu. Wa'yansu mutane gani suke yi kamar kana ƙara ɓarna ne bisa ɓarna. Amma kai menene hikiman yin haka a wannan lokacin?
Eh to, yawa an zo gabar da nake so a zo.
Haka.
Shi wannan abubuwan da na fara a farko, saboda da lokacin da ake farko farkon fara irin wannan abubuwa, akwai macen da na yi mata abun guda ɗaya da na yi, sai aka ɗauke shi, sai irin bloggers suka sa shi a Facebook, Instagram. Sai kawai na gani, sai na ce a, sai kawai aka dinga kira na, ai na ga an saka bidiyon ka kaza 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 kaza. Kawai sai na ce a auto kenan. Sai na ga a comment mutanen da suka fi yawa su ne masu cewa yauwa, ƙara da kai mata haka, in ba ta da kunya gobe ta ƙara yi. Akwai wata ma still a Zaria ta taɓa yin irin wannan, ita ma ina yin mata, kawai sai ga mijin da zai aure ta ya kira ni, ita ma ya ce dan Allah in yi haƙuri in cire. Sai ga ita ma ta kira ni tana kuka, yan uwan mijinta sun gani kaza da kaza, wallahi san tana TikTok ko wani abu ba kaza. Tun lokacin ma TikTok ɗin bai irin baza gari ba, ta fito tana wannan abubuwan. To kawai sai na gane cewar a to wannan abun kenan yana mutane suna son a yi shi, wa'anda ba su suke yin abun ba, ba su suke shigar banzan ba, su kuma wa'anda suke shigar banzan ba sa so. Ko a gurin biki in muka haɗu da mata haka ko friends ko kuma wasu a gurin haka, zaki ga suna kuya ko suna akwai wanda za akwai yarinya da har gobe ta yi wani furuci wai ta ce wai wallahi in dai na sake na kafe ta, wallahi tallahi sai na gane ba da wayo, wai sai ta sa an ɗauko ni fa, wai aka ɗauko ni wai ta tsitsinka min mari a gabana, kuma in sauke bidiyon, kuma in yi bidiyo a gurin in ba ta haƙuri. Ce mata to wallahi shine har gobe kuma ta san kanta, kuma har gobe ko Fir'auna ne ya yaye ta, wallahi ba za ta ba wacce ta isa a cikin su dai wayanda su tunda duk mutanen kusan banza ne wayanda suke wannan shigar, duk wacce.
Amma me yasa kake tunanin cewa yin haka yana taimaka musu? Kana ganin kana taimaka musu ko kana ƙara tona musu asiri?
Ai sun tona wa kansu asiri. Yanzu kamar alal misali, to ba ƙara ai min irin wannan ba ni yanzu da na tashi ai akan maganar da ake, akwai bidiyon da na yi kissing ɗin kumatun yarinyar nan, kai matan nan, tunda in daina ce mata yarinya tunda ta girme ni gaskiya, a kan sani. To kaga kenan ni ma idan wannan hukunci za a yi min, sai a yi min irin wannan abin da na yi, ko ba wannan ba dai a yi min. Amma su ga abin da suke yi karara, sai suka fito da kansu suke yadawa, suna rashin mutunci. Sai abin da ya sa ma na bari wannan sabga yanzu, na ga abin na da ya fi na yanzu, ya fi na dama. Za su fito, mace za ki ga ta fito ta yi wulaƙancin ta, ta yi rashin mutuncinta kawai saboda bidiyon ta je viral, a kalla a yi zage ta, duk tsinuwar da za a yi wa mace ba ta ji akan irin wannan abubuwan. To shi yasa na riƙe wuta na dinga musu wannan abun, kuma gaskiya na samu supporting sosai. Kawai sai dai akwai wanda idan ya yi min DM zai gaya min ga yadda ya kamata kuma in canza hanyar kar ta zama wata hanya ta daɗa zama ɓarna ba gyara ba.
Na gane. Kaga
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Da ake alakanta ka a ce kana abubuwan 'yan daudu, yaya kake ji a ranka? Na tabbatar ka taɓa ji.
Ai ba ma taɓa ji ne ba. Ina jin a social media, ina jin ko wata 5 ban yi ba ma. Na fuskanci irin wannan challenges ɗin daga wurin al'umma, ko mutum idan ya ganni a fili ya kwatanta, zai kwatanta min irin wai acting ɗin da ya ga na yi wai a cikin ko bidiyo ko wani abu. To a nan gurin komai girman shi a nan nake dakatar da shi, ba haka nake ba ai. Sannan babu wanda zai iya ce maka yau gashi ya riga ya ganna a zahiri cikin wannan irin yanayikan da nake yauwa na ko a ganni wai kamar ko na yi wani abu na mata ko ya kamanceceniya wai da yan daudu ko wani abu, bana da ma buƙatar, bana ma ƙaunar irin wannan rayuwar. So da akwai wa'anda suka dinga zuwa da kansu da kansu, za su ga kamar da wasu irin halayyu wanda za a ga kamar hakan kake, kamar irin menene ake cewa, akwai malamin da ya fara kafe ni farkon zuwa na umara, ba zan taɓa manta ba, ya fara kafe ni yake cewa wannan fasikin ya je Saudiya yana bautar Allah, to ka sani da kukan kare da dawafinka duk ɗaya ne, kaza kaza kaza. Ya fito ya ɓata rai. To sai mamana da ƴan uwana hankalinsu ya tashi, suka ce ya irin wannan abin, tunda su ba su saba gani ba. Hankalinsu ya tashi, aka ce ka in ƙara posting har in dawo. Sai na ga to ai kuma idan na ce ba zan yi posting har in dawo ba, zan daɗa barin wani gurbi ne wanda abin da na ke son in cimmawa ya daɗa dawowa baya. Sai na ki fasawa, na fito shi ma muka yi cin mutunci da shi wannan malamin, tunda bai ji kunyar irin Kallon fuska ta ya gaya min wannan kalmar ba ta wannan maganar, abin ai yayi muzanci da yawa. So za a dinga kuma, sannan akwai manyan mutane da za su iya zuwa, ko idan suka ga yanzu alal misali yau an gayyace ni wannan talk show din na zo, ko an ga na yi wani story, wani zai iya min magana ta Instagram, "Dan Allah ne ya dama ka san wance kuna da alaka, dan Allah turo min namba ta mana, ko kuma kira ta ka haɗa ni da ita, ai kaza." To wa'annan abubuwan sun fi komai din duniya. Babu abin da yake ɗaure min kai irin babban mutum ko wanda nake ganin shi da kima ya kira ni ya ce min wai ni in zo wai in haɗa shi wai da wata wai, ko kuma a ce min wai bari a turan kuɗin hotel da komai da a'a. Kai da ba a Sabon Gari ka kai ni ba, wataƙila bidiyon ma da ka ga na yi a ɗaki ne, wannan kuma bidiyon da ka ga yanzu ana gudanarwa a gurin talk show na Hadiza Gabon a nan na yi shi. Kaga ba ma no need ka tambaye ni cewar wani wai ya za a yi ka ganta. Ka ganta. Idan wani business kake buƙata da ita, ka je ka ne, ai akwai hanyoyin da ta bayar wanda za a iya neman ta in business kike mutum yake so ya yi.
Haka.
A wannan to irin wani abin yana min ciwo.
Ka san yawanci idan muka ɗan tattauna mukan ba wa audience ɗinmu dama su yi tambaya kai tsaye. Amma kafin na juya wa audience ɗina, ina so in tambayi 'yar guda. Ya maganan auren, har yanzu yana nan? Har yanzu kina ji a ranki kina son Mai Wushirya? Yaya muke ciki, mu ci gaba da haɗa lefen ne ko kaka?
Ni gara dai har a raina ina so ne da aure. Amma tun da aka kai ni prison kawai na ji ba magana aure.
Prison ɗin da daidai baki tsoro. Mai Wushirya to
Ni ba tsoro ne ya bani ba. Ya gani gashi an kai ni kuma sana'a muka. Saboda ba mu ɗaya ke yi ba, amma kawai an ga kawai aka kai shi, ni kuma shi ne ba zan iya aure ne ba gaskiya.
To Mai Wushirya, ya ne? Za mu yi tuwo na mai na mana.
Eh. Ina jin wannan sai a season 3.
'Yar guda.
So yanzu za mu juya wurin 'yan kallo.
Kafin na koma wurin Mai Wushirya. Lokacin da kika ji an ce Mai Wushirya ya ce zai aure ki, ya kika ji a ranki?
Zai aure.
Ok, a lokacin kin yi tunani zai aure ki ɗin? To menene ya faru daga baya kuma kuka canza?
A kawai ga ganin na tilasta shi akai.
Kina tunani a lokacin babu maganar soyayya a tsakaninku. Amma ke lokacin da kika zo kuma da soyayya kika zo. Ya
Ni kawai dai yana taimaka mini. Ba maganar soyayya. Kawai dai ina dai yi dai ne. Kawai dan ɗaya ai dariya, amma kawai ni ba kawo maganar soyayya. Kawai dai yana taimaka ma rayuwa.
Mai Wushirya. Zan ƙara dawowa. Kyasa-kyasan ka da yawa. Satin da ya wuce haka na ƙara ganin cewa ka ƙara samun wani case, an kai ka ƙara inda an ce ka yi liƙin. Menene ya faru ka je ka yi liƙi bayan ka san doka ya hana a yi liƙi?
Wallahi ban taɓa sanin wai dokar Najeriya ta hana wai a liƙa kuɗi wanda na nema da gumina, in na fito da su na yi amfani da su zai iya zama ɓarna ba. Mun je wani birthday ne da sai na liƙa wannan kuɗin ₦3,000. To dama akwai abokina wanda ma shi ya gayyace ni ma na raka shi gurin. Shi ma na bashi ₦500 sai liƙa 300 a cikin kuɗin. To shi sai da ya wata ɗaya ma a gidan yari. Lokacin ina Saudiya, ina dawowa kuma sai aka fara zancen case, kullum aka zauna sai a ɗaga case, har dai Allah ya sa sai case ɗin ya zo ya haɗe da wannan case ɗin da ake ciki. Dan ina cikin civil defense ma a lokacin kwana na 5, ran da zan tsaya ba zan taɓa manta ba, 2 ga wata aka ce a October za mu tsaya a kotu na wannan Federal High Court na wannan. Kawai ina cikin cell a zaune da safe sai ga 'yan wannan sun zo, 'yan EFCC sun zo mota ɗaya. Sai aka ce an zo tafi. To 'yan gidanmu ma da suka gansu lokacin sun zo duba ni, sai suka ƙi yadda gaskiya, sai dai in fito a fili in gaya musu me na yi wa'annan mutanen suke bi na har mota ɗaya da bindigu, kowanne da suit, kuma kowanne ƙosashe, me na yi, in faɗa musu gaskiya. Sai suka fara tunanin wannan case ɗin ma abin da yasa ba akan wannan bidiyon ne, idan in akan wannan bidiyon ne ba za a yi musu wannan wulakancin ba, tunda ƴan uwanka za su zo gurinka a wulaƙanta su, a hana su su ganka. Sai a ƙarshe da Allah ya sa shi mai gidan gaba ɗaya, kwamandan gidan, ya ga ƴar uwata a bakin gurin a wulakanci, ana wulaƙanta ta, yasa aka shigo mai da ita office ɗinta, office ɗinsa, ya yi mata tambayoyi, shin wannan yaron me yayi ne kaza kaza. Shine fa ake ba da labari, shine ce su ne yan EFCC, EFCC suka zo su tafi da shi yanzu. Aka ce masa eh. Sai ce to sai a lokacin ba su ma daidaita ba, amma ba su ni ba, suka ce su ma ba za su ba da ni ba sai an gama case. Ina murna ana fita washe gari Litinin, ran da na cika sati ɗaya a civil defense, ina tunanin ana zuwa kotu za a yi min tara kamar yadda ake wa kowa, tunda ai na ji labarin waɗanda aka gayyato su ma kuma da abin barakar ta zo A ƙarshe, tunda abin nasu a ɓoye aka yi shi, sun fito sun yi magana, amma su tare aka yi musu. Me yasa ni aka riƙe ni? Daga zuwa bayan sati ɗaya a civil defense, ina murna zan tafi gida, ina zuwa kawai mai shari'a tana gama rubutu ta ce a tafi da ni gidan yari sai na kawo wannan yarinyar.
Amma me yasa kake tunanin hakan yake faruwa da kai?
To wallahi ni dai ban sani ba. Ni dai na san cewa bana son rigima. Duk yanda aka ga ni da wannan bakin surutu caca kamar me, bana ƙaunar rigima, bana son tashin hankali. Amma fa in ya zo ina maraba da shi har in yi takawai ɗinsa in tafi da wanda zan ci a gida. To shi ne kawai abin da na sani, amma ni ba wani abu da na san cewa kawai dai kowa da ƙaddararsa da irin rayuwar da zai yi, irin challenges ɗin da zaka fuskanta a cikin rayuwarka, ba lallai wannan ya fuskanta ba, ba lallai wannan ya fuskanta ba. Shine.
So yanzu wani shiri kake yi wa 'yar guda? Saboda har yanzu dai gashi nan kuna tare, bayan an ce magana aure, magana aure babu. Ka ci gaba da ayyuka da ita. Za ku ci gaba da aiki da ita a Kano ne saboda matsalolin da ka samu da hukuma, ko kuma a wani wuri ne kuke aiki yanzu?